أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. السلام alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Za mu tashi a sabuwar sura, Suratul Hijr, wanda ita ke bayan Suratul Ibrahim wanda muka idar da ita a satin da ya gabata. Za mu tashi cikin Suratul Hijr. Bada a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Allah Tabaraka wa ta'ala ke cewa alif lam ra. Wannan mun yi ire-irenta da yawa. Abinda muka sha faɗa shine wasu harafai ne Allah Tabaraka wa ta'ala ya buɗe karatu da ita. Ba mu cewa ba ta da ma'ana, sai dai mu ce ba mu sani. Domin Allah Tabaraka wa ta'ala bai taɓa faɗin kalmar da ba ta da ma'ana ba. Amma sai dai mu ce mu ba mu fahimci abin da ake nufi da ita. To kan nan wannan bai hana sahabbai da kuma tabi'ai su yi ijtihadi wajen fahimto ma'anonin waɗannan kuraman baƙaƙen. To da haka ba abin mamaki ba ne ka tarar wani sahabi ko tabi'i ya faɗi wasu kalmomi wanda yake nuna ma'anoni na waɗannan. Za mu iya riƙo da su, ko kuma bari ganin cewa tunda akwai wasu da suka saba masa, bari mu tsaya akan cewar ba mu san ma'anarsu ba. Allah ke cewa tilka ayatul kitab, wannan da kake kallo kai a matsayinka na mumuni ko kafiri a wancan zamanin, ayoyin littafi ne kuma wa Qur'ani da kuma Qur'ani mubin mabayyani. Yanzu ga su za mu karanta ayoyin Alqur'ani, ayoyi da ke cikin littafi kuma mabayyani ƙarara yake. Allah tare da ni? Shi yasa Allah ya kira ta sai yake cewa kitabun fussilat mi ayatu, ita Qur'anin ayoyinsa filla filla su. Baka buƙatar wato a faɗa maka cewar ayoyin ba su bayyana kansu. Shi Qur'ani ya bayyana kansa ƙarara yake. Idan baka gane baka tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Domin Allah ke cewa anzalna ilayka dhikra litubayyana lin-nasi ma nuzila ilayhi. Allah ke cewa mun saukar maka da zikiri don kai wa mutane bayanin abin da muka saukar mu. Domin Allah ne ya saukarwa da manzon Allah Qur'ani, kuma Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce wa mutane ne bayanin shi Alqur'ani. To shi ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ake saukar masa da Alqur'ani yana gaggawar haddace ta. Allah ce la tuharrik bihi lisanaka lita'jala bihi inna alaina jam'ahu wa qur'ana. Da hada Qur'anin da karatunsa a hannunmu yake ba naka ba, ka daina gaggawa. Sai aka ce wala ta'jal bil qur'ani min qabli mi ayyuqda ilayka wahyu, ka daina gaggawa na haddace Qur'anin da riƙe shi kafin a gama wahayin, bari ka bari a gama. Fa idza qara'nahu fattabi qur'ana, idan ka karanta ka bi Qur'anin bayan karatun, bayan karatun ka bi Qur'ani. Summa inna alaina ne bayana, bayaninsa ka fahimce shi yana kan. To kuma Allah ya fahimtar da manzon Allah ya mana rayuwa ta Alƙur'ani. Manzon Allah ya rayu a cikin mu rayuwa irin ta Alƙur'ani. Idan kana so ka fahimci Alƙur'ani sai ka duba rayuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To a nan Allah madaukakin sarki yake faɗa mana cewar rubbama yawaddu alladhina kafaru law kanu muslimin. Wallahi wani lokaci za ta zo wanda kafiri waɗanda suka yi kafircin zai dinga kwaɗayi da sha'awar ina ma shi musulmi. Wasu malamai suka ce zai faru a ranar tashin alƙiyama lokacin da 'yan wuta suka shiga wuta, 'yan aljanna suka shiga aljanna. Babu wani musulmi da zai rage a wutar jahannama. In dai mutum musulmi ne zai fita. In mutum musulmi ne zai fita daga wutar jahannama. Domin waye musulmi shine wanda ya mutu da kalimatu la ilaha illallah. Dan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa duk mutumin da ya faɗi kalmar la ilaha illallah ya yarda da ita a zuciyarsa, to dakhala jannata yawma min ad-dahr, kamar da yake a cikin ruwa ta Ibn Hibban. Zai shiga aljanna wata ran a cikin zamani.
Kenan a rayuwarsa sai ya shiga aljanna, ita kuma aljanna in aka shige ta ba a fita. To inda har mutum musulmi ne sai ya shiga aljanna, ko da ko ya ɗanɗana wutar jahannama, to wata ran sai ya shiga aljanna. Su kafirai za su gansu da wasu mutane waɗanda sun san musulmai ne, amma usati ne cikin musulmai, masu zunubi ne cikin musulmai, waɗanda ayyukan alherinsu ya kasa rinjayar ayyukan sharrinsu, ya sa aka shigar da su wutar jahannama. To aka zo wata gaba da za a fitar da su, kafiran sai su ga ana fitar da musulmi ɗaya bayan ɗaya, kamar ana belin mutane ana fitar da su ana shigar da su aljanna, sai su yi kwaɗayi a wannan ranar ina ma su musulmai da su ma an me an fitar da su daga wutar jahannama an kai su aljanna. To wannan bata tsaya a nan gurin ba. Ɗaukaci na rayuwa na bil'adama a matsayinsa na ɗan adam a duniya, in ba musulmi ba ne yana kwaɗayi ya zan musulmi, kuma musulmi na burge shi. Amma wanda yake burge shi musulmi, musulmi ne ke burge shi, ba wanda ya riya shi musulmi ba ne,
Ba mai da'awa ba.
Ba mai da'awar musulunci. Dan mujarradin kana da'awar musulunci ba ka burge shi, amma idan da gaske kai musulmi ne burge shi kake. To shi sa yana daga cikin hasada shine yana so ka kafirta yadda ya kafirta. Waddu law takfuruna kama kafaru fatakununa me sawa. Abin da yake kwaɗayi da sha'awa, tunda shi kafiri ne yana so a ce kai ma kafiri ne, dan da kai da shi ku zamme daidai, domin yana maka hasadar musuluncinka. Amma fa idan kai musulmi, abin da sa nake faɗa mana haka shi, ɗan adam ya kamata ya fahimci wai me ake nufi da wane musulmi, me kuma ake nufi da ni musulmi. Mafiya akasarin mu kawai mun ɗauka mujarradin da'awar Islama shi ke mai da mutum musulmi. Haka ne, idan ka ce la ilaha illallah, Allah ce kada mu ce da kai lasta me musulma ko lasta mu'mina, ba za mu ce baka imani ba, za mu yi mu'amala da kai irin ta addini wacce shari'a ta ɗora. Amma tsakaninka da Allah kai musulmi ne, tsakaninka da Allah kai musulmi ne, ka fahimci ma me ake nufi da wane musulmi ne. Da yawa daga cikin al'ummu idan ka auna addininsu da rayuwarsu, za ka tara tuntuni suka jifa da addini kuma suka riƙe wani abin da ba addini. Addini na musulunci shine ka ji kana yin wani addini wanda Allah ne ya yarda shi. Domin Allah ce inna dina inda Allahil Islam. Addini a wurin Allah shine musulunci. Addini wurin Allah shine musulunci. Wa man yabtaji ghayra islam dinan falan ne yuqbala minhu. Duk mutumin da ya wani addini wanda ba musulunci ba, to ba za a karɓa ba. To kai musulmi ne, yanzu ka ce kai musulmi ne, to waye musulmi? Shine wanda Allah ya ce da shi kul ka ce inna salati wa nusuki wa mahayaya wa mamati lillahi rabbil alamin la sharika lahu wa bidhalika umirtu wa ana ne awwalul muslimin. Ka duba ka zo ka ce sallata, sallar da nake yi da kuma aiki da nake na hajji ko yanka da nake, da ɗaukacin rayuwa ta gaba ɗaya, kai har da mutuwata, zan yi ta ne don Allah. Kuma a wannan lokaci ba na haɗa Allah da wani wajen waɗannan abebaɗin da suka shafi rayuwata. Musulmi ba shi da wata gaba a rayuwa da ba musulunci yake ba. Domin Allah tabaraka wa ta'ala yake cewa udkhulu fi silmi ne kafa, ka shiga cikin musulunci gaba ɗaya. Duk abin da kaga kayi shi ba musulunci ba ne kuma kake kallon daidai ne, to ka tuna ƙarshen ayar Allah ke cewa wala tattabi'u me khutuwati shaytan. Kenan duk wani hanyar da ka bi wanda ba hanyar addini ba a kowane abu cikin rayuwarka, to ka bi hanyar shaytan. Shine waye musulmi? Shine wanda ɗaukacin rayuwarsa musulunci ce.
Babu wani abin da zai face ya yi tambayi Allah, wannan abin da nake ka yarda da shi ko baka yarda da shi? Daga lokacin da ɗan adam ya yarda akwai wata rayuwa wanda baya buƙatar Allah da manzansa a cikinta, to wannan ɗan adam ya samu matsala, ya nemi addinin da yake yi a wurin Allah ma ba addinin musulunci ba. Shi sa babu wata gaba kasuwa da kake yi dole ka tambayi Allah ɗin daidai kake yi, ka tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama idan abin da kake ya dace da shari'a. Haka ma noman da kake yi, mu'amalar da kake da mutane, komai da kake a rayuwarka, shugabancin da kake, kowane irin shugabanci. Daga cikin kuskure da zai iya fidda kai daga musulunci, ka ɗauka wai akwai wata gaba ta rayuwa wanda aka cire addini a ciki. Shi musulmi idan ya shiga cikin zunzurutun kafirci wanda ba yanda zai yi, to yakan yi tsame ya ga wani irin abu ne ya dace da addini daidai gwargwadon ne ƙarfinsa da iyawarsa sai ya aikata a ciki. Ana tare da ni? Abin da sa nake faɗin haka, saboda kada ka yadda wani ɗan adam ya sace maka mai imaninka. Ranar tashin alƙiyama ana tara musulmai a ce kai baka cikin su. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da yake bayani akan tafkinsa, ya ce wallahi zai gane al'ummarsa za su zo masa ranar tashin alƙiyama hurran muhajjali min asaril wudu ko min asaril wudu. Al'ummarsa za ta zo masa tana farin fuska da farin ƙafafuwa da hannaye na guraben alwalarsu. Wannan hasken da shi nake gane al'ummata. Ya ce zan ga wata al'umma za ta taho wannan tafkin, za ta sha ruwa, sai in ga an kore su, ni kuma na gane wannan al'umma ta ce, domin ga alamun alwala da komai a tare da su, ga fuskar tana haske, amma sai a ce ba sa ciki. Sai ce rasula wannan yar Allah, wannan al'umma ta ce, sai a ce innaka ma tadari ma ahdathu ba'dak, baka da labari, baka san me suka kirkira bayan ka ba, ko innahum qad baddalu, ai wa'annan sun musanya addinin, sun canza shi. Shi yasa a matsayinka na musulmi ka yadda mahayaya wa mamati gawa lillahi rabbil alamin. Ɗokacin rayuwarka, idan ka yi tunanin akwai wata gaba ta rayuwarka da baka buƙatar Allah da manzansa a ciki, ka samu matsala. Yana daga cikin kuskure wani ya tura kai ce da kai a ai demokaradiyya ake kai, babu ruwan me addini a ciki, kai kuma ka yadda idan babu ruwan addini a ciki kai kuma ka fita daga ciki. Duk abin da babu ruwan addini a ciki ko zaɓe bai halatta kai ba. Amma idan akwai ruwan addini to sai ka duba ka ga ya za a yi abin ya dace da me da addininka. Amma in aka ce ba ruwan addini a ciki kuma ka shiga ciki, kuma ka yarda ka shiga cikin wani yanayi wanda babu mai addini kwata-kwata a ciki, to sai ka faɗa kanka ta ya za ka fito daga cikinsa. Shine shi musulmi duk inda ya tsinci kansa addini yake, duk inda in gaba ɗaya kafirci ake gurin bayan da za a yi, to sai ya shiga cikin kafircin ya yi abin da ya dace da me addininsa, ko ya fi kusan addininsa, saboda Allah ya ce fattaqullaha mastata'tum, sai a ji tsoron Allah daidai gwargwadon iyawa. Kina duk wani yanayi na rayuwarmu kowane iri ne, mu ji tsoron Allah, mu san muna da addini, mu shige shi, mu yi addinin mu a ciki. To sai ka zama musulmi ke. Yanzu kana jin kai musulmi ne, duk wani abu a duniya abin da kake fara kawowa a zuciyarka shine musulunci. Duk abin da aka zo da shi gabanka, abin da kake fara kawowa shine kalimatu me la ilaha illallah. Sai ka duba me addinin ka ya ce. Addinin ka shi ke gaba da komai, addinin ka shi ke gaba da kowa, addinin ka ya fi ka kai, addinin ka ya fi kowa, ya fi iyayenka, ya fi danginka, ya fi kowa na duniya. Addininka shi ke gaba da komai.
Wannan shine ka zan musulmi. To shi kuma idan ka zan wannan musulmin, ita kuma duniya alfahari take da kai ta amfana. Saboda waye musulmi kuma? Yace man salimal muslimuna min lisanihi wa yadihi. Daga lokacin da ka zama musulunci shi ke gabanka, to wallahi dan adam bai isa ka cutar da shi ba. Ana tare da ni? Idan musulunci shi ne ya ratsa ka, kuma ba wani abin da kake kallo a rayuwarka in ba musuluncin ba, to ɗan adam ya yi kaɗan ka cutar da shi. To sai ka tarar kayi wata rayuwa, al'ummarka sun samu salama da aminci tare da kai, saboda musuluncin ne yake gabanka. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake faɗa mana wani hadisi, yake cewa wallahi la yu'min, ya ce na rantse da Allah bai imani ba. Yace wallahi la yu'min, na rantse da Allah bai imani ba. Suka ce Rasulullahi man? Yace allazi la ya'manu jaruhu bawa'iqahu. Duk mutumin da ya zama maƙocinsa bai aminta da cutarwarsa ba, musulmi ba ne. Kenan a matsayinka na cikakken musulmi, duk mutumin da yake tare da kai a duniya, ko musulmi ne ko ba musulmi ba ne, ya tabbatar kai ba za ka cutar da shi ba. Saboda me? Saboda kai musulmi ne. Kuma me yasa ka zama kai musulmi ne? Saboda babu abin da yake gaban ka in bawa ba Allah da manzansa da kuma addinin ba. Shi kake fifita kan komai. To rubbama yawaddu alladhina kafaru, wata ran za ta zo kafirin sai ya dinka buri, law kanu muslimin, ina ma a ce sun kasance musulmai. Kai yanzu ka kalli kanka a nan ƙasar, dan Allah ɗabi'arka ta kai wani ya sha'awarka? Ɗabi'unmu ta kai a yi sha'awarmu? Yawan kana neman hasada mu ne, in kana neman ƙyashi mu ne, in kana neman gaba ta jahilci mu ne. Ka jo mutum na ce da kai shi fa matsalarsa fa shi in ya fara gaba ba ya bari, kuma yana la ilaha illallah, wai shi ba ya bari kawai. To kun ga akwai matsala. Mu ƙara fahimtar ma'ana kalimatu me la ilaha illallah, mu fahimce ta. Yace to shikenan, zarhum, ƙyale su, su kafira, ka ƙyale kafiri ya akulu su ta cin abinci, wa ya tamatta'u suna more duniya, suna ɗan jin daɗi, domin shi kafiri a abinci ya ƙare. A can ka ce ya tamatta'una wa ya akuluna kama ta'akul an'am, Allah ce wa naru me maswallahu. Sai su ci abinci su ɗan ji daɗi inda ka san yadda dabba take ci ta ji daɗi. Kawai ita dabba ta ci abinci ta tura ‘yar uwarta ta yi jima'i, shi kenan lokacin yanka ta ko mutuwar ta ya sai a yi. Babu wani abin da yake rayuwarta, ita kawai ta hole. Allah ce to in ka ga mutum wannan shine ɗabi'arsa, Allah ke cewa to wutar jahannama ce me makomarsa. Wa naru maswallahu, wutar jahannama ce makomarsa. Da haka duk mutumin da ya zama aikinsa ci kawai, shi dai a ci kawai, a je a ci, ba a ci da kanka ci abinci ba. Yawwa, kada ka zo ka ɗauka an ci aka ci abinci, a ka ci. Qul man harama zinatallahi allati akhraja li ibadihi wa tayyibati min rizqi qul hiya lil ladina amanu fil hayati dunya khalisatan yawmal qiyamah. Ka ce wa ya haramta ƙawa ta Ubangiji wanda ya fitarwa bayansa, wa ya haramta halaliya daɗaɗa na arziki, wa ya haramta? Ka ce na masu imani ne a rayuwar duniya. Da ka shi mumuni ana so ya ji daɗi, ba haramta ma. Kuma ranar lahira Allah ce khalisatan, mumune ne za su keɓanta da ita, kafiri ba shi da rabo a ciki. Amma rayuwar duniya ta ku ce ku ci daɗi, ba hana ka cin daɗi ba, ka ci abinci mai kyau, ka sha mai kyau, ka sa tufafi mai kyau, ka yi duk abin da za ka yi. Amma fa wala tansa nasibaka min duniya. A lokacin da kake wannan, kada ka manta da rabanka daga duniya. Kada ka manta cewa waɗannan abubuwan da Allah ya baka na ka ji daɗi, so ake su samar maka da daɗin da ya fi shi.
Idan ka ci abinci ka ƙoshi, wannan ƙoshin ya samu maka da me? Da aljanna. Idan ka samu dukiya, wannan dukiyar ta samu maka da me? Da dukiya irin ta aljanna. To amma idan ka samu jin daɗi a duniya, kuma jin daɗin ya samu maka da wutar jahannama, ina daɗi yake? Ko a nan duniya kuke kallo a ci wannan abincin da daɗi, amma likita ya ce da kai akwai matsala. Akwai matsala. Idan ka ci fa, to akwai matsala. Za ka ci amma kana da diabetes, kuma ka san za a samu matsala. Kaga duk da za ka ci abinci da daɗi, amma fitinar da zai haifa maka, wani Allah sai ya zama da sanadiyar salwantar mai rayuwarka. To haka rayuwar duniya take gabaki ɗaya. Duk abin da za ka samu na rayuwar duniya, in ba zai samu maka da jin daɗi ba, a banza yake. Amma in zai samu maka da rayuwar aljanna, to kuma ya zama wani abu wanda ake kiransa jin daɗin na haƙiƙa. Zarhum, ƙyale su, ya akulu, su rinka cin abinci, wa ya tamatta'u, su tinka jin daɗi suna holewa, wa yulhihimul amalu, kan nan kuma kwaɗayi ya shagaltar da su. Kwaɗayin duniya, yulhihim, ya shagaltar da su, al'amalu, kwaɗayi ho na duniya wanda za a ta sa maka akwai kaza, akwai menene, yanzu ma za zuwa rinka ɗora maka akwai abubuwa da dama ya kamata ka zama abin nan, ka rinka tsuke na ke kira a juhu shekara ka 70 ba, ko ka shiga shekara 90, sai a ce ana so ka rinka ɗan tsuke a juhu kuma ka rage kyauta saboda a tara da yawa, a tarawa shekara 70 nan. Ina fata an fahimta. Allah yake cewa awalan nu amirkum ma ya tazakkaru fihi man tazakkara wa ja'akum min annazir. Ka kai shekara 70, me ya rage? Jiya muna hira da wani, nake cewa daga lokacin da ka kai shekara 70, duk abin da ya ƙaru bonus ne. Kuma in kai rashin lafiya, abin da iyalinka za su fara kawo maka mutuwa, kai da baka sani ba, da ka ce kada ciwon kai, la baba na ciwon kai, to Allah sa, to Allah ya bashi sauƙi. Ba kai ma ka sani, kallon ka ake. In ka mutu ma ba a cewa mai kashe ka. Ya mutu, eh ya mutu, to Allah ya cika. Amma akwai nan da kai sai ka mutu, wani ya faru ne? Oh, ko ba ka ba ne? Me ya faru? Dama bai da lafiya ne, amma ka kai shekara 70 da kawai zai ce da kai baka da lafiya. Dama baka da lafiya ne. Duk duniya sun gamu baka da lafiya, kuma jira ake ka matsa, saboda ka toshe musu me space. Ba hana ka jin daɗi ba. Wa yulhihim al'amal, ya shagaltar da su kwaɗayi na wasu abubuwa. At-tamanni, buri, kuma burin na duniya ne, sai ya shagaltar da su akan abin da ya kamata su samu a lahira. Wa sawfa ya'lamun, da sani za su sani. In ba sani yanzu ba, da sannu za su gane me ake faɗa, za su fahimci me ake faɗa lokacin aƙiba ta al'amarin. Wa zaqat wa bala amriha wa kana aqibatu amriha khusra. Allah ce a'adda Allahu lahum azaban shadida. Za ta ɗanɗani kuɗa al'amarinta, amma ƙarshen al'amarin sai ta zama asara ce. Yace ƙyale su, su ta jin daɗi a duniya. Allah ke cewa kan na ji daɗi a duniya, burace-burace, kwaɗayi na rayuwar duniya ya shagaltar da su gabarin lahira. Da sannu za su sani idan ƙarshen al'amarin su ya zo. Wa ma ahlakna min qarya, ba ma halaka wata alƙarya. Kafirai da suka tambaye manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, sai suke ce da shi, ya Rasulullahi, wa mun ko ke su ba su yarda annabin Allah ba. Suka ce aka musu azaba. Can suka ce ajilla na qibta na qabala mai yawmil hisab, kafin ai hisabi aka mana azabar tamu, ko kuma in abin da kake faɗa gaskiya ne, fa amdir alaina hijaratan minas sama aw itina bi azabin alim, a mana ruwan duwatsu daga sama, ko kuma a zo mana da azaba mai raɗaɗi, ga mu nan daram, a yi mana abin da za a yi a yi.
Shi kuma Allah Tabaraka wa ta'ala, wato da'awar ɗan adam a shirme take in dai ba a da'awar gaskiya ba ce. Walau yu'ajjilu Allahu lin-nasi sharra isti'jalahum bil khair, Allah ce la qudiya ilaihim bi ajaluhum. Inda yanda kake gaggautar neman alheri, haka za a gaggauta maka an sama abin da kake ji a kanka na bala'i na shari, da yanzu an gama da ɗan adam an wuce. Amma Allah Tabaraka wa ta'ala sai ya ƙyale ka. To su ma sai suke zuwa suka ce su ma a halaka su, a kawo halakar kowa ya ƙare, inda gaske manzon Allah yake musu azaba. Da yake addinin na gaskiya ne, ba a bata tasu ba, domin kowane abu akwai tsari. Allah Tabaraka wa ta'ala shi ya halarci duniyarsa, ɗan adam ba shi zai gaya Allah abin da zai ba. To sai ake gaya masa al'umman da Allah ya halaka a baya akwai abin da ya faru. Allah ke cewa wa ma ahlakna min qaryatin, ba mu taɓa halaka wata alƙarya ba, illa face walaha tana gare ta kitabun, wani ajali ma'alumin sananne, ba fa littafi ba, kun gane? Eh, illa laha ajalun ne ma'alum, tana da wani ajali sananne. Akwai lokacin da aka sanya mata, wanda wannan lokacin ne da yayi sai Allah ya musu ne azaba. In baka fahimta ba, Allah ce ma tasbiqu min ummatin ajala, babu wata al'umma da ajalinta yake rigayarta. Lokacin da aka yi mata a ce kafin lokacin an kashe ta, ba a taɓa samu ba. Wa ma yasta'khirun, kannan babu wata al'umma da Allah Tabaraka wa ta'ala ya jinkirta mata aka wuce lokacin ba a yi mata azaba ba, ba a kashe ta ba. Abinda ake nufi, duk al'umma da kake ta kallo a duniya a matsayinta na al'umma, in ka ga ta mutu lokacin ta ne. Shi take cewa ma tasbiqu, ba ta taɓa rigaya ba a matsayin ka ɗan adam, min ummatin, wata al'umma, a ce ajalinta ya rigaye ta. A ce da can an yi za ka shekara 100 a duniya, amma saboda ka ba da haushi bari a da maka da shi 30. Allah ya wuce haka, sai a ƙyale ka ka yi ɗarin liyahmilu awzarahum kamilatan me yawmal qiyama, sai a baka dama ka yi ɗarin domin zunuban ka su yawa, ka cika su domin a ƙara azabtar da kai. Amma Allah Tabaraka wa ta'ala ba zai zo ya ci a bari a ɗaga ma ƙafa ba, ko kuma bari a maka azaba da wuri, ko kuma a ce kai wani fa mutumin kirki ne, wani mutumin kirki ne da magamin nan, amma yanzu da 100 zai bari ya kai 120. Sai dai wannan kada kuma ka kasa fahimtar maganar manzon Allah da sallallahu alaihi yake cewa duk mutumin da yake so Allah ya masa yalwa a cikin ajalinsa, ya kuma masa yalwa a cikin dukiyarsa, ya sada zumunta. A ɗan masa ƙari cikin ajalinsa, ya sada zumunci. Wani ƙari ne a nan gurin? Ƙari cikin ajalinsa a cikin ajalinsa, bai wuce ajalin ba. Babu ɗan adam da ya isa ya wuce mai ajalinsa, amma a ƙaddara ta Allah, a ƙaddarawar Allah na ajalinka na haƙiƙa shine za ka kai shekara 100 saboda kana sada mai zumunci. To da ka sada zumunta alama ce na za a jima ne a duniya, sada zumunta alama ce na za a yi arziki. Kai kuma saboda wai baka da kuɗi shikenan babu ruwanka da abin nan. In ka ga kira na danginka sai kai tsaki, sai ka aje waya. Ko ba tsaki ake ba? Sai ka aje. Baka zuwa baka ansa wayarsu. Da kakanka ya kira ka na ƙauye sai ka ce kai wannan mutum, sai ka aje. Wai kai problem ɗin kawai baka da kuɗi ne sosai. To ga kuma ka an fito maka da hanyar me dukiyar, ka ansa ku yi magana. Ba kowa ba ne da ya kira ka yake buƙatar dukiya ba. In bana buƙatar dukiya, ka yi wa Allah godiya. Tunda wallahi inda Allah ya ga dama baka isa a kira ka a nema ba. Waye kai? Sai Allah ya barka matsiyaci, wa zai kira ka? Kuma kada ka ji baƙin ciki, tunda in kana da kuɗin haza sai a dawo sai a ci gaba da ci. Da haka sai ka yi wa Allah Tabaraka wa ta'ala godiya.
Idan wallahi a danginka ana iya kiranka a ce ka kawo. Ka yi wa Allah Tabaraka wa ta'ala godiya idan unguwar da kake zaune al'umma za su zo da matsala a ce gurinka aka zo. Wallahi kai wa Allah godiya. Wallahi albarka kai. Idan Allah ya so sai ya barka. In ana ƙirga masu, in ana ƙirga inda za a karɓi kuɗi, eh, mu je gurin wannan za a samu 2000. Wannan fa kayan na ba. A ce kai haka ki ai aka gama mala. Amma a zo gurinka a karɓa. Wani lokacin ba ka ɗan haɗa da ɗan wulaƙanci, ba yanda za a yi gobe a kuma me a dawo, saboda za a ɗan samu wani abu, ko da ma za a ɗan samu wani abu ɗin. Duk da ba a so la tutbi usa da qatukum bil me bil manni wal adha, yana rusa aikin ɗan adam. In kana so aikin ka rushe, ka yi sadaka ka bi ta da gori. In kai wannan sai aikin ya rushe. Allah Ubangiji ya samu gani. To sai Allah Tabaraka wa ta'ala yake cewa ma tasbiqu min umma, babu wata al'umma da za ta rigaye ta ajalaha ajalanta, a ce ta rigaye ajalinta ba a yi ta ba, babu. Wa ma yasta'khirun, babu wata al'umma kuma da za a jinkirta mata. Wa'annan bayanai da suke ji daga bakin manzon Allah, wanda Allah ne ya saukar da su, kalmomi ne masu ban sha'awa da ban mamaki. An riga an yi bayani filla filla, an fito da addini a fili, an faɗi su waye su, bari ku ji kalmar su. Wa qalu, suka ce ya ayyuhal ladhi nuzila alaihi dhikr, ya kai wanda aka sauka masa da irin wannan zikirin, kai naka la majnun, kai dai mahaukaci. Kai mahaukaci ne. Kuma wayannan kalmomi ne wato da ciwo fa. Ko yanzu mutum ya kalle ka ya ce aka na da hauka, ya zama a ce duk unguwar, duk masallacin da mu tare kawai mu dubi wani mutum ɗaya mu ce mahaukaci ne. Dan Allah akwai cutarwa ta kai shi. In yi ne magana ce ka da lafiya haƙuri, ka je ka nemi magani. Da ya je nan gurin, wai malam da gaske mahaukaci ne ni? To kai dai je ka samu likita, amma dai al'amarin naka ka haukaci ne, sun haukata shi. Wannan shine abin da aka gaya manzon Allah. Suka taru suka ce wa mahaukaci ne. Lai ma ta atina bil mala'ika, to dan me yasa ba ka zo mala'ika ba? Eh, ai mahaukaci ne. Kuma Allah yake cewa wannan kalmar na mahaukaci wata abace wanda tun annabawan farkon suka zo an sake. Duk annabi ya zo ya ce da shi sahirul aume, ya ce atawa sau biyu wasu ce ake da kalmar ne. Abin mamaki, mutanen da su faɗa, na yanzu su faɗa, na can ma gaba su faɗa, sai a ce ai ko sihiri kake ko mahaukaci ne. Ga kalmomi waɗanda hankali ba a iya ƙaryata su, amma wai dan kafin a karɓe su sai a ga cewar kai karɓar su na da wahala, sai a ce kai mahaukaci ne kai, kai wannan sihiri ne. Batun babu wani siffar hauka tare da shi. Wani ma a ce aka san matsalar ka kai wawa ne. Ya ce laysa bi safahatu walakin ni rasulun me min rabbil alamin uballighukum me salati rabbi. Ka ce wawa ne, ce ni ba wawa ba ne, kawai dai ni manzo ne daga wajen ubangijin halittu, saƙo na kawo muku. Ma ta atina bil mala'ika, dan me yasa ba ga wani mala'ika ba? In kunta minas sadiqin, in ka kasance daga cikin masu gaskiya, ka zo mana da mala'ika da sauko nan sai ya gaya mana cewa kai annabin Allah ne. In aka maka haka kuma ina imani yake? An mala'ika ya sauko ya ce da duniya kai duk ku yi imani, ba za a ba? Eh? Ko wani zabgegen mutum yanzu ya tsaya masallacin nan da kota ya ce kai jama'a masallaci ku fita fi sabilillahi, duk ba fita za fi sabilillahi ba, fita za mu fi sabilillahi. To balle ka ga mala'ika ya sauko, wanda manzon Allah sai yake cewa ya ga mala'ika Jibril qasaddal ufuqa, ko ina shine. To kuma ya sauko duniya ce kai ku bi wannan, akwai wanda ya ce a to da aka la mada kan iman kenan, ina imanin yake? Shi kuma imani shine allazina yu'minuna ne Bil ghaib so ake kai imani da abin da ba gan shi ba. Amma idan ka gan shi ba dole ma ka yi, an dole ma ka yi. Waye kai? Shi kuma Allah Ubangiji ya sauko da mu doron ƙasa liyabaluwa kunne dan Allah ya jarrabe ku, ayyukum me ahsanu amala, waye a cikin ku zai fi kyautata aiki. Da haka duniya gida ce ta ibtila'i. Shi yasa ba zo da mala'ika ba. Ba nunzilul mala'ika, Allah ce ba saukar da mala'iku ai. Su mala'iku abin ba saukar da su illa bil haqqi, sai da gaskiya, sai in mu muka ba su umarnin sauko, kuma sun sauko ne akan su wani abin da muka ce su yi. Ba ku za ku nema ba, ku za ku gaya mana wanda za mu saukar, ku za ku faɗa mana yaushe za mu kawo mala'ika ko ba yaushe za mu kawo mala'ika ba. A'a, wa ma kanu idan me munzarin, inda sun sauko wallahi ba abin saurarawa ba ne. Wa za a saurara maka? Mala'ika ya sauko ƙasa, an wuce, laƙuzi al'amuru, da an gama. Balle ma kama ita ka Musa ma mala'ika kaga guda ɗaya garin nan duk yanzu muka bayanin mai kota. Inna nahnu nazzalna dhikra, Allah ce mu ne muka saukar da zikiri, shi ne alqur'ani, mu ne, ba manzon Allah ba ne ya saukar da shi. Da ka duk wannan hayaniyar taku da ƙoƙarin kawar da al'umma ga barin fahimtar manzon Allah da fahimtar alqur'ani da yaƙar manzon Allah da cutar da addini da kuka yi, ku fahimta ƙur'anin ba daga manzon Allah yake ba. Inna mu ne na hannu waɗanda mu ɗin nazzalna zikira, muka saukar da zikiri, mu ne muka yi. Wa inna lahu, kuma mu da shi wannan zikirin Allah ya ce lahafizun, za mu bashi ne kiyayewa da kariya. Aikinmu ne ba aikin ku ba ne. Anan za mu dakata insha Allah tabaraka wa ta'ala, in Allah Ubangiji ya kai mu gobe a sati mai zuwa kai ko za mu tashi aya ta 10 daidai a cikin suratul Hijr insha Allah. In akwai tambaya kan ta wuce guda uku, to ɗaya ya ɗaga hannu, ɗaya na ga ɗaya kenan. Yawwa, to mutum ɗaya ne, ga na biyu, to shi kenan, in an ga na uku shi kenan. Wa alaikum salam. Yi tambayar. Ni da ina tambaya zan iya cewa eh ko a'a. Yi tambayar.
Na farko, ya halatta ka roƙi Allah ya ƙara ma dogon rai?
Ya ƙara mutum ne? Sosai, in ba ƙara ma tsawon rai ba mai kake so? Ai ka roƙi Allah ya ƙara ma tsawon rai. Ya ƙara ma tsawon rai a cikin ƙaddararsa.
Na biyu kuma,
In an baka da tsawon rai ya za ka more arziki. Ai shi yasa an ka roƙi Allah kuɗi kuma ka ce a baka tsawon rai. Amma ka zo ka ce Allah ya baka kuɗi kuma kai gum, sai a baka kuɗi gobe ka mutu. Za ka roƙi shi yasa ka bi abin daki daki, da kuɗi da tsawon rai da me, da lafiya, da lafiyar baki, da lafiyar me ciki, da lafiyar jiki, ya kuma baka iko kuɗinka ka me ka ci kayanka. Eh, ka sai abin da kake so ka ci mai daɗi, kuma Allah kada ya sa maka zawo. Kuna kallon abin da mai ka roƙa, ka ci kakkai zawo, ya zama maka lafiya. Eh, ya halarta.
Na biyu, kamar sada zumunta, shi sada zumunta ina fi inganci, kamar ɗan uwanka da kuke uwa ɗaya uba ɗaya, ko kuma har da ƴan uwan mamanka da ƴan uwan babanka da sauran.
Dukkaninsu ne, wanda kuke uwa ɗaya uba ɗaya, wanda kuke uba ɗaya, wanda kuke uwa ɗaya, wanda suke ƙannan babanka, ƴaƴan ƙannan babanka, kakanninka, ƴaƴan kakanninka, jikoki, ƴaƴan ƙannan mahaifiyarka, ƴaƴan yayyen mahaifiyarka, waɗannan dukkaninsu ula arham ne, ma'abota zumunci. To dukkaninsu ana so a sada zumunta da su. A rinka ɗan kira in ba za a iya ba, yanzu lokaci ne na waya. In ba abin da baka kira, tun da yanzu yawon ma akwai problem. Kada ga lokaci an ce zumunta a ƙafa take, kai nan hanyar ba ruwana, wallahi ba abin da ya sha min kai. Ka kira a waya a gaisa, wane kwana biyu, wallahi kwana biyu, ya gari, wallahi gari lafiya lau, ya muke ciki, alhamdulillah, alhamdulillah kuwa, eh to To ba na account number, la babu account number, ka san ƙauye. Amma akwai tsaibu mai POS. To sai ka ce to shikenan bari a tura kuɗi gurin tsaibu, a haɗa da shi a waya, sai ka tura masa wani abu 2,000, 3,000, za su ji daɗi. Wannan farin cikin da za ka sa masa shi muke kira ne sada zumunci, ba ka zo ka samu damar da surutu. Idan kuma za a iya zuwa gurinsa a je, amma kada a yi riskin ɗin rayuwa. Wannan kenan. Ina na bin?
Kamar tambaya na shine, akwai ɗabi'un da misali in limami yana yi ya zai haramta maka bin shi sallah?
Babu.
Duka komai?
Duk ɗabi'un da liman yake, in dai ɗabi'a ba ta cire shi daga mai musulunci ba, babu wannan ɗabi'a da liman zai ce wai ka daina bin shi. To sallah shi kake wa? Ha, ba shi kake a sallah ba ai. Aka ce as-salatu ahsanu ma ya'malu an-nas, fa idza ahsana an-nas fa ahsin ma'ahum, wa idza asa'u fajtanib me isa'atuhu. Mafi munin, mafi kyawun abin da ɗan adam zai aikata shine sallah. Idan mutum ya aikata nagarta a sallah, to ku aikata nagarta tare da shi. Idan kuma ya munana, ku kaucewa munanawarsa. Daka idan mutum ya yi sallah, sallah aikin banza ce? Aikin kirki ne. An ce ta'awunu ala birri me wala ta'awunu ala ismi me wal udwan. Idan ya sallah abin kirki.
Hada canza alƙibla ma shi kaɗai jagoranci canza alƙibla
Wani canza alƙibla? Me canza alƙibla?
da ake kallo sallah ya canza shi zuwa wani wuri.
Ya canza shi ne a matsayin yana kallon shi ne daidai.
Eh.
A to wannan ijtihadi, ku gane, idan mutum yanzu muna kallon ya ce shi yana kallon fan alƙibla tana ne, wannan ijtihadin sa ne ai. Amma idan ana kallon ya ce shi a addininsa inda ya karanto ba alƙibla ake kallo ba, ana kallon yamma ne, shi mu ce kuma inda ta gaida ne asha ba mu banka a nan gurin, ka ɗauko wata hanya da ba addini ba. Amma idan ijtihadi yana kallon alƙiblar kamar sai an ɗan me karkace wace, to wannan ijtihadi ne nashi, wannan baya taɓa shi a matsayinsa na musulmi, ko baya taɓa shi a matsayinsa na lema. An gane? Eh.
An taɓa nuna musu cewa alƙibla ba daidai ba.
Eh, bai gane ba, bai gane ba ne.
Eh, kusan shekara 5 ba na kawai zo shi da kansa kawai ya canja.
Ya me?
Ya juya alƙibla. Yanzu ana sallah haka kuma ana gina masallaci ne. Amma yanzu haka ana sallah.
Iya fahimtarsa kenan. Ku gane, shi fa a fahimtarsa shine ne wannan fa inda ya kalla shine ne, shine fa alƙibla a fahimtar karatunsa, kuma ba laifi ba ne. Ku gane ma bainal mashriq wal magharibi mai ƙibla. Haka yake a duba garin wani sahabi, abin da ke tsakanin abin da mahudara fa'ara duk alƙibla ce. Irin wannan ƙananan mai karkacewar ba ta cutar da sallah, in dai ba an juya mata ne ba ko an kauce mata bulkulli. Amma irin waɗannan abubuwan malam tsakaninmu da maka fa akwai nisa.
Malam, in za a sa igiya a jan.
Eh? In za a sami
Igiya ja ai ba kwale ka gaba ba.
ba kowa zai kalla ba, kai dai kawai mu dai jihar muke nema da kuma wasu imarat da muke duba mu samu daidaito. Amma duk ana dudduba, to na duba wani compass, na zo wani guri na sallah, da na duba compass din sai na ga ya wani wuri, na ce to ni ma ban gani ba. To za ka tada duk akwai irin waɗannan abubuwa, an gane? Allah mana jagoranci. Kai me na abin
Malam, tambaya ta shine a mana bayani mutanen da suke kafa hujja. Ahlus sunna ne amma suna kafa hujja da cewa ai Ibn Taymiyyah ya yi magana akan cewa masu yin maulidi aƙalla za su iya samun lada san annabi su.
nan?
So ƴan uwanmu sun ɗauki wannan sun riƙe shi a matsayin hujja. Kuma wasu waɗanda ba ƴan tare da su su ma sun ɗan sassauto suna ganin abin a iya yi ba wani matsala. Sai nake so malam ya mana bayani dangane da waɗannan.
Yalla a dunkule magana ce ta Ibn Taymiyyah yake cewa dan bid'a zai iya aikata bid'a sai ya samu me lada idan har iya ƙoƙarinsa iya tunaninsa yana kallon abin da yake mai kan nan ba a samu wata hujja mai ƙarfi da ta mai ɗauke shi akan abin da yake ba. Wayannan abubuwa ya kamata mu fahimta. Babu wani malami a duniya face ma ya kauce. Duk malaman duniya da kake ta kallo da ka sani Sai kaga ya zo da wasu fatoyi da suke sun mame, sun saba. Ina fata an fahimta, ɗan adam ne. Har Ibn Hajar al-Asqalani ya bar duniya tauhidin ash'ariyanci yake yi. Ina fata an fahimta, irin wannan tauhidin ash'ariya yake. Wannan kuma ba za mu ci a iya fahimtar sa kenan. Ibn Hazm wajen tauhidi kaga Allah ya sauke. Ya ma yadda akwai mata annabawa a cikin littafin sa Al-Fasl fi Mila wan Nihal, yana kallon annabiya za a iya samu annabiya mace. Da haka yana kallon Maryama annabiya ce, mata Annabi Ibrahim annabiya ce, mahaifiyar Annabi Musa, wa auhayna ila ummi Musa ya ce wahayi ne an arbi'i fa idza khifti alayhi fa alqi fil wa la takhafi wa la tahzani, ya ce annabi ya ce. Wancan kuma da take cewa fasakkat wajaha wa qalat mi ajuzun aqil, ce a ita ma annabi ya ce. Ina fata an fahimta. To wanda aka samu irin waɗannan, ita kuma Maryama aka ce ay fatabassar laha basharan mi qalat inni a'udhu bi rahmani minka in kunta qala inna ma ana mi rasuli rabbik, ya ce ta annabi ya ce. Kaga shi ma akan kuskure ne yayi. Ina fata an fahimta. Amma ba ya taba masa addini saboda iya fatawarsa ce. Imam Abu Hanifa na ganin wanda ya ce insha Allah ma zama kafiri. Za ga wannan iya fahimtar sa ne. Shi Ibn Taymiyyah a yana kallon da wuta ma da aljanna za su kare. Wannan fatawarsa ce, shine irin tunaninsa, shi ma ya kuskure. Nan kusa kusa Gumi, Mahmud Gumi ya yadda Annabi Isa zai dawo. Ka gane? Bai yadda Annabi Isa zai dawo, shi a wurin Annabi Isa bai dawo. Ina fata da za ka tarar duk irin wa'annan, babu wani malami wanda ba shi da irin wa'annan ne ɗaiɗaikun abubuwa. Ɗan adam ne shi ai, baka isa ɗan adam baka ma baka isa ba ai. Za ka ta tafiya kawai sai ka zo wani guri sai ka tarar kayi. In na faɗa muku wasu fatoyin wasu malaman, wallahi sai ku rinka ce malamin ne ya ba da fatawa, yanzu wani ne ya ba da wannan fatawar. Wasu ma ba zan faɗe ta a nan gurin ba saboda in kun ji ta za ku ji awwa saboda abin, amma duk ana iya samun irin wa'annan abubuwa. The reality dai shine kowa da yanda yake kallon rayuwarsa. Amma ni dai abin da na fahimta shine in dai aljanna kake so, manzo Allah ya bayani da zaka shiga aljanna, kuma babu wata hanyar shiga aljanna wacce ta wuce wanda manzo Allah ya mana mai bayanin ta. Ni shine magana ta.
Assalamu alaikum. Don Allah, game da halaccin sana'ar POS.
Sana'a POS halal ne.
Na. Na. To yanzu aka Allah, kamar da ka zo wajen mai POS, sai da ce zan tura masa kuɗi naira kaza, na haɗa masa da charges ɗinsa, shi kuma sai ya bani cash ɗin hannuna.
Sai baka me?
Sai ya bani cash ɗin misali yanzu. Sai na tura masa 10,100 misali. Sai ya bani 10,000 cash. Babu nau'in riba kwata-kwata a ciki.
Babu riba. In dai wannan 500 ɗin charges ne.
Iya daidai da charges ɗin da za a
Ku gane me nake nufi. Abin da muka ɗauka shine mutumin da yake POS sana'a yake, mace sana'a yake, yana sana'a ɗaukowa mutane kuɗi daga gurare zuwa wurare da kuma ɗaukar kuɗin mutane ya aika musu ne gurare, kuma kana biyan shi ne akan wannan. To kuma sai ya ɗauko abubuwa, ya sai mai, ya yi sauransu, ya kama guri, ya yi sauransu, yana biyan tax, yana biyan wasu abubuwa a gwamnatance. Haka ne ko ba haka ba? Da haka sana'a yake yi na ɗaukar kuɗi daga nan ya kai ne can gurin. Shi ma ana cajinsa, shi ne ake magana, shi ma sai ya biya domin ya iya kai wannan kuɗin. To kuma sai yake zaune a gurin sai ce za ka biya shi, kamar ni ne yanzu misali, ka ce Malam Idris ga naira 10,000, amma wannan 10,000 ka kai min shi Kaduna, sai ce wala sai ka biya ni.
Yana kuma sa da
Eh, zai sa data dole. Duk waɗannan aiki ne da yake dan ya transporting ɗin me kuɗinka to and fro. To sai ka ce malam ga 10,000 kai min Kaduna, sai ce ni kuma la sai ka biya ni. Nawa ne kuɗin war? Eh, ni ko 500 za ka bani ko 1,000 za ka bani, sai in kai ma kuɗin me Kaduna. Yanzu na zama ni ba wakilin ka ba ne, aiki na ma. Idan 10,000 ta ɓata mai zai faru? Sai na biya. Amma idan ka ce Malam Idrisa ga 10,000 kai min Kaduna, na ce to, sai na ɗauki kuɗi zai Kaduna. Eh, ina tafiya sai aka ce ga su nan, ga su nan, ga su nan. Sai na fita daga mota, aka yi abin da wannan muka ka san da ake wannan yanan wannan yana. Daga baya sai muka dawo kowa na ne Nishi yana cewa wai da gaske ne ko akwai? Wallahi mu ma dai an ce ga su nan dai duk mun tarwatse. To na laluba na laluba, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ko ba haka ba ne? Babu ne kayi asara, kai da ka aike ni kayi asara, amma ni ban yi asara, saboda ni ne wakili ne, ni kuma amini ne, shi kuma al'amin ne la yuzman, ba na alami. Amma idan biyan ka na yi, biya na kai in kai maka ne kuɗin, babu ruwanka da aka sace, babu ruwanka. Ban san ko an gane ba. Da haka mu yi haƙuri jama'a, sana'a ta POS wata sana'a ce wacce ba ta da alaƙa da me da riba.
Kuma da zai miss ɗin number ɗaya tura ma wani kuɗin, shi zai ba da kuɗin ko?
Wallahi ba zai bayar ba gaskiya, sai an biya kuɗinka. That's the reality. Da aka sai mutum ya fahimta babu wani abin da a ciki. Kuma na biyu, tsakani da Allah, a daina magana POS ɗin, ta isa. Wallahi malam, in kuka sake aka hana POS ɗin nan malam, yanzu fa ita ce sana'ar da ta me ta ɗan rage mana yanzu.
Mata ma za su sha wahala cikin gida.
Wani ma mata kowa, ita ce sana'ar da ta ɗan me rage mana. Duk wanda ya ji ɗan zafi-zafi sai ka gani da wani ƙundu da jaka ya rataya.
Ko bayan da kai da su malam a ƙauyuka yanzu idan ba POS ba, mutane za su dinga samun kuɗin da
Ba za su yi ba. Kuma shi zai zo ya riƙa muku kyauta ne, ya biya data, ya biya sauransu. Ai shi ba amini ba ne, aiki yake yi. Allah mana jagoranci. Eh, shi kenan ko? Malamai yau fa hasha Eh, kake buƙata? Malam Yakuba kenan. Eh,
452.
To malam yayi bincike, a cikin bincikensa ka san da yana da 300 100 and me and 30.
30.
Wannan 30 ɗin, 300 nan 30 ne calculating.
Ka dakata. Fajuwa.
300 nan a 30 na sa ta, ban sa a ka san ba a sa
Wai to jama'a ku yi haƙuri, naira 300,000 da ta shigo ne sai ya lissafa a naira a 30,000, saboda ba a taɓa sa 300,000 ba. Ko a taɓa sa?
Akwai na asibiti an taɓa sa, amma dai irin wa'annan ba a sa.
A'a.
Na asibiti.
Na asibiti ana sawa.
Ana sa.
Amma dai wannan ba a taɓa sa 300,000 ce tun da muke a duniya. Ba mu taɓa taruwa a nan mu ce muna neman me noman taimako ba wani ya sa 300,000 naira. To da haka da ya ga 300 sai ya ƙirga ta a dubu nawa? 30. Allah ya maka albarka, Allah ya baka aljanna. Ka ji ko? Eh, kuskuren ka ma akwai lada a cikinsa. Amma ya ce abin da ake da shi 400,000 da nawa?
452 120.
Abin da ake da shi 100,000, kai malam, wannan 600,000 na gani. Kai malam.
Zero na figo ne ya
Kai.
Wurin miƙa maka ne figo ya 452 120.
Abin da ake da shi 452,120 ita ce aka samu.
Haka yake.
452,000 da naira ɗari da me? Da ishirin. Ana tare da ni? Eh?
Na ce ya rage mana 400 kenan.
Malam ya ce abin da ya rage mana 400,000 ya rage mana. Allah mana jagoranci, amma ka ƙara duba, ka ƙara lissafa a gani.
To. To in gaya.
Allah mana jagoranci. Malam ya ce a sa shi addu'a, Allah Ubangiji biya maka buƙatunka. Subhanakallahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu.